ورسوله. أما بعد، فإن الهدى هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi darasi na huɗu a cikin wannan littafi Kashfu Shubahat. Yau muna 24 ga watan 2, 1429, wanda ya zo 3 ga watan 3, 2008. Biyu ne ko? 2 ga watan 3, 2008. Mun tsaya inda malam yake cewa: wa min ad-dalili ala zalika aidan ma haka Allah ta'ala an bani Isra'ila. Daga cikin dalili akan haka, abin da Allah ta'ala ya ba mu labari dangane ga banu Isra'ila, ma'a islamihim wa salahihim wa ilmihim, tare da musuluncinsu da gyaruwarsu da iliminsu, annahum qalu li Musa ja'al lana ilahan kama lahum alihatun. Suka ce ma Annabi Musa, ka sanya mana abin bauta kamar yadda waɗannan mutane suke da abin bauta. Wa qawlu unasin min as-sahaba: ij'al lana ya rasulullah zata anwatin kama lahum zatu anwat. Da wani shashi na sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka sanya mana ma'abociyar rataye takobi kamar yadda kafirai a zamanin jahiliya suna da wata bishiya da suka camfa, idan suka rataye takobinsu washe garin fita yaƙi, to in sun fita yaƙi suna cin nasara. To shine suka cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma ya zaɓo wata bishiya a dinga rataye takobi, in ta kwana da safe a je yaƙi a ci nasara. Waɗanda suka faɗa haka sababbin shiga musulunci ne wanda aƙida ba ta ratsa su sosai ba. Shi yasa hadisin suka ce: wa nahnu hudasa'u ahadin bi kufr, mu sababbin fitowa daga kafirci ne, sababbin shiga addinin musulunci ne a lokacin da muka faɗa haka. Fa halafa an-nabiyyu sallallahu alaihi da suka faɗa shine irin abin da banu Isra'ila suka gaya ma Annabi Musa: ij'al lana ilahan kama lahum alihatun, qala innakum qaumun tajhaluna. Walakin lil mushrikina shubuhatun, sai dai masu yin shirka da Allah suna da wani abu da suke fakewa da shi na shubaha, yuduluna biha inda hadhihi alqissa, wanda suke bujiro da shi, suke kawo shi a matsayin hujja lokacin da aka karanta musu wannan kissa. Wa hiya annahum yaquluna inna bani Isra'ila lam yakfuru bizalik. Su ce to ai ga bani Isra'ila sun ce ma Annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, amma sai ce innakum qaumun tajhalun, bai ce innakum qaumun kafirun ko mushrikun ba. Sannan ga waɗannan musulmi su ma, wa kazalika alladhina qalu lin nabiyyi yakfuru, sai mu ce ai su aikata ba, sun tambaya ne aka nuna musu akwai kuskure a cikin tambayan. Da ko bayan an musu bayanin kafircinsa suka aikata, to ba shakka akan kafircinsu. Fal jawabu an taqula inna bani Isra'ila lam yaf'alu, banu Isra'ila ba su aikata wannan ba, tambaya suka yi kuma aka hana su. Wa kadhalika alladhina sa'alu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lam yaf'alu, haka waɗanda suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su ma ba su aikata hakan ba. Wala khilafa anna bani Isra'ila law fa'alu dhalika lakafaru, babu ko saɓani cewa da banu Isra'ila sun aikata wannan abin da suka ce ij'al lana ilahan kama lahum alihatun, da sun bauta ma waɗannan alihatun din da su zama kafirai. Wa kadhalika la lam yuti'uhu wattakhadhu dhata anwatin ba'da nahyihi lakafaru, wa hadha huwa al-maqlub. Haka nan babu saɓani cewa waɗanda manzon Allah ya hana su da ba su yi wa manzon Allah biyayya ba, suka riki wata bishiya da suka mai da ita ma'abociyar rataye-rataye, bayan ku manzon Allah ya hana su, da sun zama kafirai sakamakon aikata haka. Wa hadha huwa al-matlub. Wannan ko shine abin da mu ma muke cewa da ba ku aikata shirka ba, Da ba za a ce muku mushrikai ba, kamar yadda da Banu Isra'ila sun bautawa abin nan da sun zama kafirai. Haka waɗanda Annabi suka tambaye shi ya sanya musu abin wato rataya kamar yadda kafirai suke da ita, ya ce inna hassunan ko inna hassinan ko inna hassanan laqad qultum kama qala banu Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha hazwal quzzati bil quzzati, wato daidai filfilan kibiya haka za ku dinga bin su sau da kafa. Duk abin da Banu Isra'ila suka yi, hatta law dakhalu juhura dabbin lattaba'tumuhu ko la dakhaltumuhu alayhi. Walakin hadhihi alqissata tufidu, wannan kissa tana karantar da mu annal muslima, cewa musulmi, bal alima ko malami, kad yaqau fi anwa'in min ash-shirki la yadri anha, yakan iya fada cikin shirka ba tare da ya sani ba. Fa tufidu ta'alluma, daka tana nuna mana wajabcin koyon karatu, wa taharruza da kuma kiyayewa, wa ma'rifata da sanin anna qaulal juhali, faɗan kafirai, at-tauhid fahimnahu, mu mun fahimci tauhidi, anna hadha min akbar al-jahli wa makayid ash-shaytani. Wannan yana cikin mafi girman jahilci ko ka fahimta alhalin ba ma ka zuwa inda zaka fahimta din. Ta kaka mutum zai fahimci ilimi bai je inda ake karantar da shi ba. Anna hadha min akbar al-jahli wa makayid ash-shaytan. Malai ce wannan shine mafi girman jahilci, al-jahlul murakkab kenan. Mun ce jahilci iri biyu ne, akwai al-jahlul murakkab, akwai al-jahlul basit. Al-jahlul murakkab huwa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, wal jahlul basit rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri. To malai ce anna hadha min akbar al-jahli wa makayid ash-shaytani. Wa tufidu aidan, wannan aya kuma tana karantar da mu cewa annal muslima al-mujtahida, musulmin da ya ba da ƙoƙari wajen neman gaskiya, idza takallama bi kalamin kufrin, idan yar bincike yake, fanubbiha ala zalika, aka faɗakar da shi kalman da ka faɗa ko aikin da ka aikata ko abin da ka kudure kafirci ne, wa taba an sa'atihi, nan take tuba, annahu la yakfuru, baya zama kafiri. Akwai uzurruka da ake ba mutum in ya faɗa ko ya aikata ko ya kudure abin da ba daidai ba, wanda da za a samu wanda zai fahimtar da shi daidai din zai dawo kan daidai, to sai a bashi uzuri. Amma akwai wanda da za ka nuna masa daidan ma ba zai dawo kan daidan ba, wannan kaga dama da gangan yake yi. Kama fa'ala banu Isra'ila, kamar da banu Isra'ila suka aikata, wallazina sa'alu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, wanda suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam su ma haka. Wa tufidu aidan annahu law lam yakfur, in ma mutum bai kafirta ba, fa innahu yughallazu alaihi al-kalamu, za a yi masa magana mai kauri, wato kaurarawa mai tsanani, kama fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa lahum shubuhatun ukhra, dan bid'a dai masu aikata shirka suna da shubahar da suke kare kansu akan shirkarsu. Yaquluna, suna cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ankara ala Usamata qatala man qala la ilaha illa Allah. Suna cewa ya za mu ce la ilaha illallah sannan ku ce mun aikata shirka, bayan gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da wani mutum a filin daga sai gane an kalmar shahada ana tsira, faqalaha takhallusan la mukhlisan. Hunaka farqun baina mukhallis da mukhlis. Shi qalaha takhallusan, ya faɗi kalmar ne don ya tsare kansa, la mukhlisan, ba da ikhlasi ba. So da haka da Usama ya fahimci sai ce la ilaha illallah, sai kai ma sara, in ka kama sara sai ce la ilaha illallah. Usama ya fahimci wannan dan damfara ne, so da haka ya fille makai. Aka zo aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kissar yadda abin ya faru, ya kira Usama ya ce ya za ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Yace ya Rasulullah, ya faɗe ta ne don ya kuɓutar da kansa ba dan da ikhlasi ba. Yace halla shaqqaqta sadara, dan me baka tsaga kirjinsa kaga da me ya faɗa ba? Sai mutum ya faɗi kalmar shahada sai a ɗan bashi lokaci tukunna a fahimtar da shi abin da ta kunsa kafin a yi masa hukunci, saboda hadisu ahadin ne bil kufri.
Shine malam ya ce to wannan abin da kissa take karantar da mu kenan. Inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ankara ala Usama taltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah. Yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illa Allah. To kuma in ka hada shi wa kadhalika qawluhu sallallahu alaihi wa sallama umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah. An umarce ni in yaƙi dukkan mutane har sai sun shaida ko sun faɗa cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa hadithu ukhra fi kaffi amman qalaha, da hadisai irin waɗannan da suka ja kunnen mu kada mu taɓa wanda yake la ilaha illallah. Sai dai malamai suna cewa wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu lan yantafi qailuha bi nutqi illa haythu yastakmiluha. Al-ilm wal yaqin wal qabul wal inqiyad fadr ma aqulu was sidq wal ikhlas wal mahabba. La ilaha illa Allah baka aikata la ilaha illa Allah ba, faɗakka da fatan baki, ai me kace to? In kace la ilaha illallah me kace? Kalma huɗu ce ai. Akwai la, akwai ilaha, akwai illa, akwai Allahu. Me kake nufi da wannan? Ai da sai a ce Allahu ilahu, ba shikenan ba an huta. Me yasa aka sashi a cikin nafyu da isbatu? An nafyu muqaddam, sannan al isbatu muakhar. Limaza aka yi amfani da la, aka ce ilaha illa Allahu? Me ake nufi da wannan? Ai alkawari ne, umarni ne, aqida ce, kudurewa ne. Me kace to? Ta kai ba wanda za a bauta wa da gaskiya sai Allah. To ka aikata haka? Ka yi yaƙi a ta aikata shirka ba za ta yi ma komai ba. Ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidqu kama mahabbatin wa inqiyadin wal qabul laha. Wa muradu ha'ula'i al-jahalati, muradun waɗannan jahilai, anna man qalaha la yakfur, cewa wanda ya faɗi kalmar shahada wai ba zai zama kafiri ba. Wala yuqtalu walau fa'ala ma fa'al, komai ya aikata sai a ƙyale shi. Fa yuqalu li ha'ula'i al-mushrikin al-juhal, a faɗa ga waɗannan mushrikai kuma jahilai, tantiran jahilai. Ma'lumun anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qatala al-yahuda wa sabahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yaƙi Yahudawa, ya ribace Yahudawa, wa hum yaquluna la ilaha illallah, gashi suna cewa la ilaha illallah. Wa anna ashaban nabi fa, waɗanda suka goya Musailamatul Kazzab baya, wa hum yashhaduna an la ilaha illallah, gashi su ma suna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadin rasulullah, wa yusalluna wa yad'una al-islam, suna da'awan su musulmi ne, sai dai sun samu ƙarin annabi ɗaya, cewa ana ma wani mutum wahayi sunansa Musailama, wanda musulmi suka ƙara masa kalman kazzab. Wa kazalika allazina harraqahum Ali bin Abi Talib, haka nan waɗanda Sayyidina Ali ya ƙona su da wuta, ita lamma ra'aytu al-amra amra munkara ajjastu nari wa da'aytu qambura. Yace da na ga al'amari ya ɓaci sai nace a hura wuta a kira mun kambura, a zo a ƙona mutanen da suka ce ni Allah ne. Ɗan Shi'a ne suka gamu da Sayyidina Ali suka ce muna ƙaunar ka, ya ce to na gode. Suka ce kai ne Allah. Ya hajjul balaga, law mayyastu shi'ati lama wajadtuhum illa wasifa, ولو امتنعتهم لما وجدتهم إلا مرتدين، ولو غربلتهم غربلة لم يبق منهم إلا ما كان لي، فطالما اتكأوا على الأرائك وقالوا نحن شيعة علي. Yace ga wasu suna da awar kaunata da sona, da zan tankaɗe su da rariya yadda ake tankaɗe hatsi, ba wanda zai wanzu tare da ni. Da zan yi bincike a kansu ba zan samu ko ɗaya daga cikinsu a cikin addinin musulunci ba, amma sai su hau mumbari su ce mu ne magoya bayan Sayyidina Ali. Wannan yana nan a cikin Nahjul Balaga. Wa muradu haula al jahalati anna man qalaha ma'lumu anna, to shine ya ce to wa yad'una al-islam, wa kadhalika alladhina harraqahum Ali bin Abi Talib, haka waɗanda Sayyidina Ali ya kona su, anna man ankara al-ba'sa, wanda ya inkarin tashin alkiyama, kafara wa qutila.
Ya kafirta kuma a kashe shi. Walau qala la ilaha illallah, ko da ya faɗi kalmar la ilaha illallah tunda bai aiki da ita ba. Wa anna man jahada shay'an min arkanil islam, wanda ya inkarin ɗaya daga cikin arkanul islam khamsa, kafara, shi ma ya kafirta, wa qutila, sai a kashe shi. Walau qala ha, ko da ya faɗi kalmar shahada ya inkarin sallah, sai a kafirta shi, sai kuma a kashe shi. Fa kaifa la tanfa'uhu idza jahada shay'an? Yaya ba za ta amfane shi ba idan ya inkarin wani abu min al-furu'i waɗanda suke rassa? Wa tanfa'uhu, amma za ta amfane shi idza jahada tauhida, in yayi inkarin tauhidi, allazi huwa aslu dinir rusuli, wanda shine asalin tushen addinin manzanni, wa ra'suhu, shine ma kan addinin. Walakinna a'da Allah, sai dai makiya Allah, ma fahimu ma'anar ahadith, ba su fahimci abin da waɗannan hadisai suke nufi ba. Fa amma hadithu Usama fa innahu qatala rajulan idda'a al-islama, ya kashe mutumin da ya da'awan musulunci ne, bi hasbi annahu dhanna annahu madda'ahu illa khawfan ala damihi wa malihi. Shi a zatansa da ijtihadinsa, shi yasa annabi bai kashe shi ba, kuma annabi bai ce biya diya ba, saboda kan ijtihadi ya gina kuma ya kuskure a ijtihadin sa, balahu ajrun wahid. Dan ya ɗauka wannan mutum yayi da'awan musulunci ne dan ya kare jininsa da dukiyarsa, ba dan Allah ya musulunta ba. Warrajul, amma mutum, idza azhara al-islam, in ya bayyanar da musulunci, wajaba al-kaffu anhu, wajibi a kame gabarin yi masa komai, hatta ya tabayyana, kware haka ya bayyana daga aikinsa. In mutum ya ce ya shiga addini, sai a jira tukunna ko a yi bayanin addinin, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, a yi haƙuri da shi har ya fahimta, ya gane, ya karatu. Wa anzalallahu fi kitabihi, Allah ya saukar ma a cikin littafinsa, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaguna aradal hayati dunya fa inda Allahi maganimu kathira kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu. Yace ya ku masu imani, idan kuna tafiya a ban kasa a tafarkin Allah, fatabayyanu, in kun gamu da mutum ya ce shi musulmi ne, to ku yi bincike kafin ku ɗau mataki. Fatabayyanu ay fatasabbatu, ku yi taka tsantsan. Fal ayatu tadullu ala annahu yajibu al-kaffu anhu wat tasabbut, dan ba a fahimci ya fahimci addini ba ko ya kalmar shahada, sai a jira tukunna a ga sai yayi abin da ya warware ta, ko a yi masa bayani kalmar shahadan nan da kai abin da take nufi, ka yarda ba za ka bauta kowa sai Allah ba, kuma ka yarda ba za ka yi wani addini ba sai wanda manzo Allah ya zo da shi. Wannan shine abin da a kalmar ka ta faɗa, kuma dukkan waɗanda suka faɗi wannan kalma suka tsaya a kanta ‘'yan uwanka ne duniya da lahira. Wattasabbut, da kuma yin taka tsantsan. Fa iza tabayyana minhu ba'da zalika ma yukhalifu al-islam qutil, idan ta bayyana a gare shi ya aikata abin da ya saba addinin musulunci bayan sani. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula wa in min ummatin illa khala fiha nazirun. Babu wata al'umma sai da Allah ya aikata mata mai gargaɗi. Qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Su ma sai an tambaye su mai wa'azi bai zo ba, suka ce ya zo, sai muka karyata muka ce Allah bai saukar da komai ba, ba mu kasance face a cikin bata bayyananne. Suka ce da mun kasance muna ji ji na karɓa ko muna fahimta fahimta ta aiki, da ba mu kasance yan wuta ba. Allah ya ce sun yarda da laifuffukan su yau, sun yarda mushrikai ne. Allah ya ce tir da yan sa'ira. Da kuma sa'ira Allah ya faɗe ta a wani guri, ya ce idza ra'atkum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa dhafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika subura la tad'u al-yawma subuma. Da an ce ga dan cikin ki, kafin ya iso ta fara bindiga tana neman sa, tana nema ta fuzge daga hannun mala'iku ta taro shi. Idan an jefa su a gefe kafin a je tsakiya, mutum sai ya fara ya shiga uku. Allah ya ce au la tad'u al-yawma suburan wahidan wa da'u suburan kathira. Kada ka ce ka shiga ɗaya, Ka ce ka shiga babu iyaka. Ai Bahaushe ma ganganci yake da ya ce ya shiga uku. Ai ɗaya ake fara shiga, idan ka ga ya ƙure sai ka fito, amma an ka shiga uku ai mutum ya yi nisa da yawa. To me yake nufi ya ce ya shiga uku? Me yasa ba zai shiga ɗaya ba tukunna? In ta ƙure ya ƙara shiga biyu har ya je uku, sai ya fara da uku gaba ɗaya. Ai ba ya cewa ya shiga ɗaya ko ya shiga biyu, sai ya kai kansa uku dan tsabar rigima. Wada usuburan kasira, kan ka ce ka shiga ɗaya, ka ce ka shiga ba iyaka. Yace to wannan shine abin da wannan hadisi yake nuna mana. Wa ma'anahu walau kana la yuqtalu fatabayyanu, ya ce walau kana la liqawlihi fatabayyanu, walau kana la yuqtalu, da ba za a kashe shi ba idza qala a idan ya faɗe ta, lam yakun litasabbuti ma'anan, da ba ma'ana kenan wajen taka tsantsan din da Allah yake nufi. Wa kadhalika alhadith al-akhar wa amsaluhu, haka ɗaya hadisin da yake umirtu an uqatila an-nas, ma'anahu ma zakarnahu, anna man azhara al-islam wa at-tauhid wajaba al-kaffu anhu illa in tabayyana minhu ma yunaqidu zalik. Wanda ya bayyanar da musulunci da tauhidi wajibi tare da wannan. والدليل على هذا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي قال أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, wa qala umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, shine kuma wanda ya ce an umarce ni na yaƙi da mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Wa huwa alladhi qala fil khawarij, shine ya faɗa akan khawarij, mutanen Kufa ne waɗanda suka fito a wani ƙauye na Harawan. Aina ma laqitumuhum faqtuluhum, duk inda kuka gamu da su ku yaƙe su ku kashe su. La in adaraktuhum la aqtulannahum qatala adin, ya ce idan na raske su zan musu kisa irin kisan da Allah ya wa adawa, wato ba zan ba ko ɗaya a cikin su da rai ba. Ma kaunihi min aksarin nasi ibadatan wa tahlilan Allah, amma ba ikhlasi babu sharuɗa. Hatta inna sahabata yahqiruna anfusahum indahum, har sahabbai suna rena kansu in suka ga yadda suka nace da ibada, amma ba sa kan sunna. Wa hum ta'allamu al-ilma min as-sahaba, sun fara koyan karatu ne ma daga sahabbai, daga baya suka zo da bid'a, sahabbai suka barranta daga gare su. Falan tanfa'uhum la ilaha illallah, kalmar da suka faɗa ta la ilaha illallah bata tsinana musu komai ba dan ba su faɗe ta da ka'idodinta ba. Wala kasratul ibada, yawan ibadar su bai amfane su ba. Wala di'aul islam, da'awan cewa su musulmi ne bai amfane su ba. Lamma zahara minhum mukhalafatu shari'a, lokacin da ya bayyana a gare su sun saba ma shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. Wa kadhalika ma zakarnahu min qitalil yahud wa qitalis sahaba bani Hanifa, haka abin da bakin da sahabbai suka yi da bani Hanifa. Wa kadhalika arada an yaghzuwa bani Mustaliqi, haka annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yayi nufin ya yaki banu Mustaliqi, lamma akhbarahu rajulun minhum, lokacin da wani mutum ya bashi labari annahum mana'u zakata, cewa sun ki ba da zakka. Hatta anzalallahu ta'ala ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. An tura wani ya karɓo zakka kamar yadda ruwaya ta zo, duk da malamai sun yi saɓani akan ingancinta. Shi kuma akwai rigima tsakaninsu da mutanen tun a zamanin jahiliya. Ya kama hanya zai je, sai ya tunanin kaffa in je su tuno da abin da ya faru da su kashe ni. Da ya ya dawo ya ce ba zan iya zuwa ba, a tura wani, sai ce sun hana. Sai aka haɗa runduna ka ce a bi su tun da ka shi kuma nan ya dawo ya ce ya tambaya sun ce an ki. Runduna sai gaba, su sun fito da zakka su kawo, kuma runduna ta tafi ta yaƙe su, sai aka haɗa a hanya. Ku yaya ba ku zo kun karɓi zakka ba? Ku kuma ya kuka hana? Wa ya ce mun hana? Wani to ya haka haka kai kace kuma sun hana? Ta ai tsoro na ji kan na je su kashe ni, shi yasa na da nace sun hana. Ta to ba haka ake ba, wannan labarin naka akwai ruɗuwa ce. To shi yasa malamai ƙarƙashin wannan aya suka fito da ka'idojin mustalahul hadith, suka ce duk wanda ya kawo labari ba za a karɓa ba sai ya cika sharaɗi biyar.
Ittisalus sanadi, adalatul rawi, tammu dabt, adamu shuzuz, adamu illatil qadiha. Suka ce ba za mu ƙara yadda da maganar mutum ba sai ya cika waɗannan sharuɗan guda biyar. Shine al-Imam Suyuti a cikin Alfiya yake cewa ilmul hadith zu qawani na tuhad yudra biha ahwalu matnin wa sanad fazani. Yace wannan ilimi yana da ka'ida, ta hanyar sa ake tantance tamyizu sahihi min as-saqim min al-ahadith. Ilmun bi usulin wa qawaida yu'rafu biha ahwalu sanad wal matn min haythu al-qabul wal radd. Ilimi ne da ake tantance tamyizu sahihi min as-saqim min al-ahadith, a tantance. To da wannan aya aka fitar da qawaid na mustalahul hadith. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, kun ga sai da ya kira masu imani dan su suke bin umarnin Allah, su suke da kwakwale da suke ganewa, su ne ba dabbobi ba. Allah ya ce ya yi musu kira da harafin ya, harfu nida, ayyu munada mabni ala dhammi fi mahalli rafi, ha kalimatu tanbih, alladhina badalun min ayyu mabni ala al-fathi fi mahalli raf'in, amanu jumla fi'liya la mahalla laha min al-i'rab, silatul mawsul. Allah ya ce in ja'akum fasiqun, yasa sharadi in ja'akum fasiqun bi naba'in. Idan fasik, al-fasiqu a nan iri biyu ne, akwai al-fisqul akbar, akwai al-fisqu al-asghar. Anan ana nufin fisqul asghar, mutumin da zai ƙarya ai bai zama kafiri ba ko har sai ya halatta yin ƙaryan ko yawa Allah da gangan. To shine akwai al-fisqul akbar wanda ke fidda mutum daga musulunci, akwai al-fisqu al-asghar wanda ke mai da mutum dai dan arna arna haka ba mai nisa ba. Shine Allah ce in harfu shartin wa jazmin mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab, ja'akum fasiqun, wannan jumla min al-fi'l wal fa'il maf'ulun bihi fi mahalli jazm fi'l ash-sharti bi naba'in jar majrur muta'alliqun bihi fatabayyanu. Wannan shine jawabu shart wa talab, jawabu shart wa jawabu shart wa jazaa'u shart. In ja'akum fasiqun bi naba'in, ka tsantsan wajen karɓa, ku bi diddigi tukuna ku tabbatar da ingancinsa. Sai da aka kama mutum 350 makaryata a cikin tarihi da hadisi. Akwai wanda ranar da za a yanka shi ya ce yayi hadisin ƙarya 100,000. Wani malami ya ce ka gama yawo, ai muna da ka'ida, akwai ittisalus sanadi, ƙarƙashin sa akwai abubuwa 10. Akwai adalatin rawi, ba ma karɓar waya mutum sai ya zamo al-muslim al-baligh, al-muslim al-aqil al-baligh as-salim min al-fisq wal awsaf al-khasisa. Kuma in mutum ya zamo kazib ko muttaham bil kadhib ko mubtadi ko majhul ko fasik, la tuqbalu riwayatuhu abadan mutlaqan. Saboda haka kai aikin banza. To shi yasa ce to fatabayyanu an tusibu qauman, kada ku wayi gari kun kakkashe su, alama fa'altum, a bisa abin da kuka aikata na kashe mutane ba tare da kun yi bincike ko zargin su, nadimina kuna masu kaico, ina ma ba a yi ba, ina ma an bincika. To koyo mutum ya kawo maka labari sai ka ce akwai ittisalus sanadi, hal anta adil hatta aqbalu riwayatak, kai adali ne ma kunna. Ina ittisalus sanadi, ina adalatu za, ina tammu dabt, ka ku haddace yadda aka faɗa, wa ya gaya ma, a ina aka faɗa, me yasa aka faɗa. To sai ga mutum ya ce kaga shi ba so a kaman labari, na ma daina zuwa ma da. Wa kana rajulu kadiban alaihim, wannan mutum yana musu ƙarya ne. Fa kullu hadha yadullu ala anna murad an-nabi sallallahu alaihi wa sallama fil ahadith ma zakarnahu. Abinda annabi yake nufi a wannan hadisi shine abinda muka faɗa, in mutum ya faɗi kalmar shahada kada a yi masa hukunci, in ya aikata sabaninta sai kuma a zo a kama shi da laifi. Wa lahum shubuhatun ukhra, har yanzu dai yan bid'a suna da wata shubaha, wa hiya ma zakara an-nabi sallallahu alaihi wa sallama anna an-nasa yawm al-qiyamati, abinda manzon Allah ya faɗa a ranar alkiyama, yastaghithuna bi adama, mutane za su nemi annabi Adam ya je wajen Allah ya roƙa musu Allah a yi hisabi. Kun ga wannan ai ba Adam din ne aka ce shi yayi ba, sha aka je ya roƙi Allah. To ma wannan dama mu malu suna mun yadda da wannan cewa wasa'il, wato wasa'il guda uku ne ko? Akwai at-tawassul ila Allah ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi, akwai at-tawassul ila Allah ta'ala bi amali salih, akwai at-tawassul ila Allah ta'ala bi du'a'i rajulin hayyin qadirin salihin. Idan ka zo kace da Allah a mana addu'a abubuwa sun rikice, Allah ya yalwata mana, Wannan ai ba bid'a ba ne, sunna ne. Manzo Allah yana kan minbari ranar Juma'a, sai ga wani mutum ya shigo masallaci ya ce, ya Rasulullah, wato dabbobinmu sun halaka, komai ya kafe mana saboda rashin ruwa, ka roƙa mana Allah ya mana ruwa. Manzo Allah ya ce, Allahumma ajisna, Allahumma ajisna, Allahumma ajisna. Ba ta yi annabi kai mana ruwa ba, ta yi ka roƙa mana Allah ya mana ruwa. Ba haka ya zo a hadisin Bukhari da Muslim ba? Kuma da annabi ya tashi, wa ya ce yayi ruwan? Yace Allah kai mana ruwa. Da haka dan ka ce wa mutum roƙa min Allah, kuma gashi a kusa da kai, ba kan kabari ka je matacce yana cikin kabari ka ce ya biya ma buƙata ko ya shige gaba a biya ma ba, a'a, da ransa da lafiyarsa kace wani da Allah a roƙa mana Allah, to shikenan wannan babu laifi. Annabi ya addu'a, nan da nan Allah ya kirkiri abin nan, wato girgijiya, sai mako guda ana ruwa bai yanke ba. Juma'a ta dawo, sai ga mutumin ko shi ko wani ya sake dawowa, ya ce ruwan nan kuma yayi yawa ya Rasulullah, yanzu abin da muke so kai mana addu'a kuma a ɗauke ruwan, ba ma so kuma ya Rasulullah, eh da mun nema kuma yayi yawa, kuma yanzu so muke a rage shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ya ce Allah a daina mana ruwa a cikin gari, a dinga mana a cikin gonaki da cikin duwatsu, ruwan yana rushe mana gidaje, a mai da shi bayan gari. Sai kuma ya koma bayan garin ya ci gaba da zuba a can. To yan bid'a suna kafa hujja da wannan cewa ranar alkiyama akwai wani malami yana da babbar riga, zai kira jama'a ya cusa su a cikin ajihun babbar rigar, ya ruga da gudu ya je zuba su aljanna. Mala'iku suna neman su za su kai su wuta. Ta karama kalla, an ga wasu mutane, ta ni ma ban gan su ba, ashe suna jihunsa. Ta kun shiru kasu. Sai je bakin aljanna, sai ya buɗe baki, ce kuma ku fito ku shiga aljanna, sai su ruga da gudu. Shikenan, ce ya kai mana haka karama kalla, ai waɗannan namu ne. To kaga su sun mai da lahira ma magana tatsuniya. Yaushe haka zai faru a lahira? Wajen wasa ne. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi, kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'awa. Zaka lahira ba wasa bace. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Uwa ma za ta jefar da jariri ta gudu, wai ka jira wani ya ɗinka babbar riga wai saka a ciki dan ya rena ma wayo akan harkar lahira. Kuma dama a duniya ne, in gobe ne kaga bai yi ba sai ka canza, amma an je lahira baka gan shi da riga ba, shi ma ka gan shi da sasari watakila, to ya za a yi kenan? Sai ka ce a dawo lahira a gyara. Shi yasa tun a duniya mu muka gyara, muka ce ba wanda za mu sa gaba sai Annabi sallallahu. Kuma da ya zo abu biyu ya koya mana, ya ce mu bauta wa Allah shi kadai, shi kuma mu bi shi ya nuna mana yadda ake bautan Allah. Shikenan. Yace to suna kafa hujja da wannan, yastaghisuna bi Adam, su ce ai ga Annabi Adam an je roƙon cewa ya Adam kai ne kaza kaza kaza, ka shige gaba a je wajen Allah. Thumma bi Nuhin, thumma bi Ibrahima, thumma bi Musa, thumma bi Isa, fa kulluhum ya'taziru hatta yantahu ila rasulillah. Har su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Qalu fa hadha yadullu ala anna al-istighathata bi ghairi Allah laysat shirkan. Ce kun ga kenan kamun kafa, neman agaji da wani Allah ba shirka ba ne, tun da gashi an nemi agajin wasu ba Allah ba. Fal jawab, malai ce wannan shubha ai mai sauƙin rushewa ce a wajen Ahlus sunna, tunda ya ce wanda bai karatu mai zurfi ba a cikin Ahlus sunna ɗaya ya fi malamin bid'a dubu. Adaihi, sarki ya tabbata ga Allah wanda ya yunki akan zukatan makiyansa ba sa gane komai. Fa innal istighasata bil makhluqi fi ma yaqdiru alaihi la nunkiruha. Ka nemi taimako da mutum abin da zai iya nan take, bai shafi haƙƙin Allah ba, ba laifi ka ce don Allah ni kwanta kalmin can, don Allah taimaka ka kashe mana fankan nan. Wannan ai abu ne da kana kusa da ita zaka iya tashi. To me kuma wannan? Ma nace don Allah ɗaukaka mu ko kaskantar da mu, to wannan kuma an shiga haƙƙin Allah. Amma da komin mi komin kuma zaka iya kana kusa da abun, kuma shi ma ya tashi, wai su ce wai sai su ja mana wannan su ce to kuma kuna neman taimakon wani Allah, saboda mun ji na kuna da Allah wani ya tura ƙofar can. Kaga ka ce ma wani Allah ya tura ma ƙofa, ka tashi ka tura mana ko ka ce Allah ya tura ma. Ka kaga su wanda yake qaumun ne la yafqahun la yaqiluna ma. Fal jawab ghasata bil makhluq fi ma yaqdiru alayhi la nunkiruha.
Neman taimako da wani Allah akan abin da shi mutumin zai iya bai shafi haƙƙin Allah ba, wannan ba ma inkarinsa. Kama qala ta'ala fi qissati Musa, fastaghathahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. Sai wanda yake a ɓangaren jama'ar Annabi Musa ya nemi taimakonsa akan wanda yake a ɓangaren makiyansa. Annabi Musa ya kwaɗa masa mari sai gagawa a gabansa. To marin annabi wasa ne? Kai ma ka yi faɗa da annabi ban da ganganci. Kama yastaghisul insanu, kamar yadda mutum yake neman taimako bi ashabihi fil harb a lokacin yaki, wa ghayriha min al ashiya allati yaqdiru alaiha al makhluq, abin da mutum zai iya dama na dan adamtaka ne, na ɗabi'a ne. Wa nahnu ankarna istighasat al ibada, neman taimako irin na ibada shine muka ce ba a yi wa kowa sai Allah. Allazi ya dinga roƙon waliyin ya shige gaba bayan walin ya mutu tuni ba a san inda yake ba. Aw fi gaibatihim, ko ba sa nan ya zauna a ɗaki zai faɗi ko zai tashi ya kira sunan wani mutum. Fil ashiya allati la yaqdiru alaiha illa Allah, abubuwan da ba mai iya su sai Allah. Wannan shine muke cewa a daina, ba kyau. Kuma ga hujjoji da dalili a cikin Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da magabatan mu suke kai. Mu ba wani abu namu, in akwai wani abu namu ka ce baka so baka bi. In mun nuna ma wani shehi mun ce ka bi shi, kakka bi shi. Ba mu da wani shehi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da wata ɗariƙa sai ɗariƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wazifarta da safa ake cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100. Manzo Allah ya ce wanda ya ta a ranar ba wanda ya kai shi a wajen Allah. To wata wazifa ta fi wannan kyau da inganci? Ga zikirin yamma. Ai annabi shi ma yana da zikirin safe da na yamma, amma ba mu taba ji wani ya tara mutane yana koya musu na annabi ba, amma yana koya musu nasa. Nakan ne muka ce ba masu sai ne. Idza sabata zalika, in wannan ya tabbata, falistighafatu bil anbiya yawm al qiyama yuriduna minhum an yad'u Allah. Abinda in wannan ya tabbata, neman taimako ko shigewa gaba wajen Allah subhanahu wata'ala da annabawa ga su a gaban mu, cewa ku roki Allah, ku roƙa mana Allah ta'ala ya sauƙaƙa azaba a wannan rana, an yi hasiban nasa, yau mutane hisabi, wannan ba laifi ba ne, ai ya dace da hankali da shari'a da daidai. Ko ba hujja ne na yan bid'a su ci gaba da bauta a kabari ba. Hatta yastariha ahlul jannati min karbil mawqifi, har wato mutane su huta, yan aljanna su akhirati. Wannan ya halatta a duniya da lahira. An ta atiya inda rajulin salihin hayyin yujalisuka, ka je wajen mutum na ƙwarai rayayye, kuna zaune tare da shi, wa yasma'u kalamaka, yana jin maganarka, wa taqulu lahu ud'u Allah li, ka ce roƙa min Allah, kama kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yas'alunahu zalika fi hayatihi, kamar da sahabbai suna tambayan ko suna roƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallama irin wannan a rayuwarsa. Wa amma ba'da mautihi fa hasha wa kalla, bayan ko ya koma ga Allah, to Allah ba su yi wannan ba. Annahum sa'aluhu zalika inda qabrihi, ba su je sun tambaye shi yana cikin kabari ba. Bal ankara salafu ala man qasada du'a Allah inda qabrihi, magabata ma suna ga ka je kan kabarinsa kama roki Allah a wajen kabarinsa, shi ma akwai tuhuma. Fa kaifa du'a'uhu nafsihi, ta kaka kuma ka kira shi shi akan kansa ka buɗe. In kai ka Allah ka kira a lokacin wanda bai da karatu in ya zo sai ɗauka annabin kake kira, shi ya samu ƙofa sai ce to ya rasulullahi khudh bi yadi wa tadarakani fa anta abi. Wa lahum shubhatun ukhra, suna da wata shubha din kuma dai ƙari, wa hiya qissatu Ibrahim alaihi salam lamma ulqiya fin nari. Lokacin da aka ce an jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, wata ruwaya ta zo duk da ingantacciyar ta yi hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya kawo masa ɗauki. To wata ruwayar ta ce i'tarada lahu Jibrilu fil hawa'i, mala'ika Jibrilu ya tare shi yana shawagi kafin ya karasa wuta, ya ce akwai wani abu da kake so in ma, ya ce inda a gurinka ne bana buƙata, ya ne nin fada wutar. Wannan ruwaya duk da malamai suna gabata ba ita ce ta inganta ba, wacce ta zo a cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Abbas cewa ana jefa shi wuta ta yi hasbunallahu. Ka gane wannan kissa ma akwai shirme a cikin ta. Ya Jibrilu zai taho daga sama bayan sun ce wa ma kunna wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina ma khalfana wa ma baina zalika Wa ma kana rabbuka nasiya. Ya Jibrilu zai taho har ya zo ya kawo taimako wajen Annabi Ibrahim ba tare da ya nemi izinin Allah ba? Ku yana mana hankali mana jama'a. Irin waɗannan kisoshin dama da ka gansu, saka su a kwandon shara. Faqala alaka hajatun? Faqala Ibrahim alayhi salam: amma ilayka fala, in dai gurinka ne bana so. To ya yaushe Annabi Ibrahim zai ga Jibril wannan? Ai alaƙar da ke tsakanin annabawa da alaƙar da ke tsakanin mala'iku alaƙa ce ba irin tamu ta wato abin da rashin fahimta ba. In dai an ga Jibrilu, to wahayi ne daga sama. To ya za a yi kuma a ce ba a buƙata komai a gurinsa? Qalu falau kanat al-istighathatu shirkan, falau kanat al-istighathatu shirkan lam ya'ridha ala Ibrahim. Sai su ce da shirka laifi ne, da bai bijirar da ita ga Annabi Ibrahim ba. Fal jawabu anna hadha min jinsil shubhatil ula, shi ma irin shubha farko ce. Fa inna Jibril arada alaihi an yanfa'ahu bi amrin yaqdiru alaihi. In ma kissa ta inganta, to Jibril ya bujiro masa da abin da zai iya ne. Fa innahu kama qala Allah ta'ala fihi shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi. Falau azina Allah lahu an ya'khudha nara Ibrahim, da Allah zai masa izini ya kama wuta Annabi Ibrahim wa ma haulaha min al-ardi, da abin da ke gefanta na ƙasa, wal jibali, da duwatsu, wa yulqiyaha fil mashriq, ya jefa ta a yamma, aw al maghrib, ko ya jefa ta a yamma, a gabas ko yamma, la fa'ala, da ya aikata haka. Walau amarahu Allah, da Allah zai umarce shi an yaba Ibrahim fi makanin, walau amarahu an yarfa'ahu ila samai la fa'ala, da zai ce taho da shi sama, da ya taho da shi. Wa hadha karajulin ganiyin lahu malun kathirun, ya ce misalin sa kamar mutum ne mawadaci, yana da kuɗi da yawa, yara rajulan muhtajan, ya ga mutum mai buƙata, fa ya ardu alaihi an yuqridahu, ya ce zo na baka rancen kuɗi in kana buƙata, aw an yahabahu shay'an yaqdi bihi hajatahu, ko ya ce zan baka wani abun da zaka biya bukatarka da shi. Fa aba, fa ya aba zalika ar-rajul al-muhtaju, shi wannan mutumin mai buƙata kuɗin ya ce baya buƙata, an ya akuza, ya karɓi wannan kuɗi, wa yasbiru hatta ya atiyahu Allahu bi rizqin la minnatin fihi li ahadin, ya jira har sai Allah ya kawo masa wani arzikin da ba wanda zai masa gori a ciki. Fa aina hadha min istighasati al-ibada wa shirki? Yaushe zaka kwatanta wannan din Allah a wajen nema? Law kanu yafqahuna, ina ma suna fahimta. Wannan khtimul kalama insha Allah ta'ala bi mas'alatin azimatin muhimmatin jiddan. Malam ya ce to mun zo ƙarshen littafi, amma mu cika littafin gaba ɗaya da wata mas'ala mana babba mai girma wacce tafi kowace muhimmanci, tufhamu mimma taqaddama, kuma zaka iya fahimtar ta in kayi nazarin karatun baya. Walakin nufridu lahal kalama, sai dai za mu ware mata magana, li azami sha'aniha, saboda muhimmancinta da girman sha'aninta, wa li kasaratil ghalat fi ma fiha fa naqulu, saboda yawan kuskure da ake samu wajen fahimtanta, sai mu ce la khilafa anna at-tauhida la budda an yakuna bil qalbi wal lisani wal amali. Shi tauhidi dole ne ka sa shi a zuciya, ka kudire a zuciyanka, ba abin ka aikace. Ya za ka aikata haka? Duk wanda ya bujiro maka da abin da ya shafi aqida, kakka yadda ka ce a'a, banda wannan babun, ba a wasa da.